Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Rusko. Farko ga muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa mazauna garin Kaduna cewa zai yi yaƙi tuƙuru domin murƙushe 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da suka addabi jihar. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta tsaya tuƙuru ganin an yanke wa duk wanda yake da hannu cikin kisan Hanifa Abubakar da aka yi wa kisan gilla. An kama wasu jami'an 'yan sanda da suka ci zarafin wasu matafiya a wani shingen bincike na jihar Edo. Gwamnatin jihar Borno ta kafa wani kwamitin da zai binciki lamarin da ya kai ga yanke maƙogwaron wani ɗalibi a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yau muna Asabar 19 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1443 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa mazauna garin Kaduna ƙudurin gwamnatinsa na murƙushe 'yan ta'adda da masu aikata miyagun laifuka a jihar da sauran sassan ƙasar. Buhari ya yi wannan jawabin ne da yammacin Juma'a a Kaduna a wajen taron liyafar da Gwamna Nasir El-Rufa'i ya shirya, yayin da shugaban ya buƙaci ya buɗe wasu ayyuka a jihar. Shugaba Buhari, wanda ya yaba da bayan da jihar ke bayarwa jami'an tsaro, ciki har da kafa ma'aikatar da aka sadaukar domin tsaron cikin gida. Buhari ya bayar da tabbacin ci gaba da aikin murƙushe 'yan ta'adda domin samar da ƙarin ci gaba a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Sannan ya bayyana jin daɗinsa a bisa damar buɗe ayyuka da aka bashi a jihar, wanda ya yaba wa gwamnatin jihar a bisa ƙoƙarinta. A nasa jawabin, Gwamna El-Rufa'i ya yi kira da a ƙara ƙarfafa ayyukan sojoji domin daƙile ayyukan 'yan ta'adda a jihar. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya bayar da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da sanya idanu sosai tare da tabbatar da hukuncin duk wanda aka samu da laifin yin garkuwa da kuma kisan da aka yi wa Hanifa Abubakar a jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Muhammad Garba ya fitar a ranar Juma'a. Gwamnan ya ce matakan da aka riga aka ɗauka kan lamarin sun haɗa da rufe makarantar da kuma dakatar da lasisin gudanar da makarantar ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ce gwamnati ta damu matuƙa ganin yadda mutanen da aka damƙa wa kulawar yara sai suka zama masu kashe su. Gwamna Ganduje ya ƙara da cewa gwamnati ta tuntuɓi iyalan yarinyar kuma za ta ci gaba da kasancewa a gaba har sai an tabbatar da adalci a kan lamarin domin ya zama izina ga wasu. Gwamnan ya yaba wa jami'an tsaro a jihar a bisa matakin gaggawa da suka ɗauka na kama waɗanda ake zargi suna da hannu a ciki. Ya bayyana cewa yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike, gwamnati za ta bi diddigin lamarin har sai ta kai ga gaci. An hallaka yarinyar ne mai suna Hanifa mai shekara 5 a duniya bayan da shugaban makarantarsu ya yi garkuwa da ita, daga bisani ya kashe ta. An kama mutane huɗu wanda ke da hannu a kisan ɗalibar, wanda shugaban ya bayyana cewa da kansa ya ba da maganin ɓera ta ci ta mutu, kuma ya daddatsa jikinta sannan ya binne ta a cikin makarantar. Bayan yin garkuwa da yarinyar, mutanen sun buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 6 da kuma aka ba su kuɗin farko, yayin da aka kai ragowar ne aka kama su. Sama da kwanaki 40 kenan aka sace ɗalibar mai shekaru 5 a duniya. Rahotanni na nuni da cewa an kama jami'an 'yan sanda da suka ci zarafin wasu matafiya a wani shingen bincike a jihar Edo. Bidiyon cin zarafin da aka dinga yaɗawa ya tayar da hankulan mutane musamman a shafuka na sada zumunta. A cikin faifan bidiyon, wani ɗan sanda ya tare wasu matafiya tare da yi wa wata mata fyaɗe. Jami'in, wanda ke tare da abokan aikinsa, shi ma ya harbe su Wa mutane kuma an gan shi yana jayayya da wasu matafiya. 'Yan Najeriya sun mayar da martani kan yadda ake nuna cin zarafi tare da yin kira ga hukumomi su sa baki domin gano bakin zaren. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce an kama wanda ake zargi kuma an fara gudanar da bincike a kansu. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya ce an kama wannan jami'in da dukkan tawagarsa kuma a halin yanzu suna tsare a hannun 'yan sanda na jihar Edo. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin labarai na Mujallar Matashiya. Kuma za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya. Ko kuma ku aiko mana da saƙon abin da yake faruwa a yankunan ku kai tsaye a lambar wayarmu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Borno ta tabbatar da kafa wani kwamitin mutane 5 da zai bi diddigin kisan wani ɗalibi a jihar. Ma'aikatar ilimi a jihar ce ta ce ta kafa wani kwamiti na mutane 5 da zai binciki lamarin da ya kai ga yanke maƙogwaro ga wani ɗalibin makarantar Alkanemi Islamic Theology da ke Maiduguri. An hallaka ɗalibin mai suna Jibril Sadi Mato ta hanyar yanke maƙogwaronsa a wata wasiƙa da ya aike wa shugaban kwamitin, wanda shi ne sakataren ma'aikatar ilimi Alhaji Sadiq Kadafur, mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatar Muhammad Mustapha Abacha, ya umarci kwamitin da ya gudanar da bincike tare da kai ga gano musabbabin faruwar lamarin. Kwamitin, wanda ya haɗa da wakilan kwamishinan 'yan sanda, wakilin DSS da wakilin kwamandan hukumar ƙera fararen hula da kuma daraktan tabbatar da ingancin ma'aikatar ilimi, Hajiya Hadiza Nasir Wali. Ana sa ran kwamitin zai miƙa rahotonsa cikin mako guda. Rahotanni sun nuna cewa a ranar Juma'a jami'an 'yan sandan jihar Borno sun kama Umar Gwani, ɗalibin babban sakandare, bisa zarginsa da aikata laifin sace. Bisa zarginsa da aikata laifi, an ce Gwani ya yi amfani da reza ne wajen tsaga maƙogwaron Jibril Sadi Ramadan, matashin abokin aikinsa, bayan wata 'yar rashin jituwa da ta faru a tsakaninsu.
Wata gobara ta tashi a wata katafariyar kasuwa a yau Asabar, wanda kuma ya yi sanadiyyar asarar dukiyoyi ta miliyoyin naira. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:28 na safe a mahadarar Kulende, unguwar Sango a Ilorin, babban birnin jihar Kwara. Duk da cewa ginin katafariyar kasuwar mai ɗaki 24 ne, amma shaguna huɗu ne kawai abin ya shafa. Jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Kwara sun samu nasarar kashe gobarar bayan sun isa wajen. Gobarar ta tashi ne sakamakon rashin kulawa da wani mazaunin yankin ya yi, wanda ya ƙona wasu tayoyi da aka yi watsi da su. Babban daraktan ma'aikatar, Yarima Fulade John, ya buƙaci 'yan jihar da su kasance cikin shirin ko da yaushe kan duk wani nau'in gobarar da ke faruwa a unguwanninsu, musamman a wannan yanayin na sanyi. Jami'an tsaro ƙarƙashin Operation Haɗin Kai da ke wanzar da zaman lafiya a Filato da wasu sassan jihohin Kaduna da Bauchi ta horas da matasa 103 kan yaƙi da makamai da tattara bayanan sirri. Horaswar da wani ɓangare ne na ƙoƙarin da sojoji ke yi na nufin magance matsalar rashin tsaro a sassan kudancin jihar Kaduna. An gudanar da bikin yaye ɗaliban da aka horas ɗin ne a runduna ta 7 da ke Kafanchan a ƙaramar hukumar Jema'a a jihar Kaduna. Da yake jawabi a wajen bikin yaye ɗaliban a yau Asabar, kwamandan sashen Kanal Timothy Opurum ya ce suna horar da fararen hula ne biyo bayan korar wasu al'umma da 'yan bindiga suka yi a shekarar 2021. Ya ce abin da ya kawo wannan horon shi ne gudun hijirar da aka yi wa mutane da ke zaune a ƙauyukan Jan Ƙasa da Kasheshare da ke ƙarƙashin gundumar unguwannin Gaya. Ya ƙara da cewa lokacin da ya karɓi ragamar jagorancin ya gano cewa babu mutanen da ke zaune a wannan yankuna saboda hare-haren 'yan bindiga da suka dinga kaiwa a bara. A bisa haka ne aka zaƙulo wasu daga cikin matasa da dukkan ƙalubalen yankin domin ba su horon yadda za su tattara bayanan sirri da kuma leƙen asiri. Duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku, a madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada ni da ku, Yahaya Bala Fage, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Amina Tahir Muhammad Riskuwa nake cewa mu kasance lafiya.